Na rantsi da Allah sai na bubbuga ki.
Wanda ya aje ni a gidan nan ma bai isa ya sa hannun shi a jikina ba, ballantana kai karan kaɗa miya.
Ke kika san wannan gadu ɗin, mu ba ruwanmu. Mu ba daduro muke ba, amma mun fi mai daduro zafi. Kuma na tela miki kai ɗan Isa ka ware. Ran da kika yi kuskuren da kika ƙara cewa yaran nan a cikin gurin nan sun yi miki abu, idan ba sai na kusan sumar da ke ba, Allah ya tsina. Ke bari ki in gaya miki, da ina taɓa mata ko idan ba da yanzu na haɗa ki ba shege nake. Kuma an ci wayar taki, wayar da abin da zaki ki yi.
Na fi ƙarfin ka wallahi, na fi ƙarfin yi da kai. Ko shi da ya aje ni muke dadiran bai isa ba, ballantana kai. Jikin buhun ƙaya ya fi ƙarfin duka.
Idan laware buhun ƙayan me?
Billahi lazi, jikin buhun ƙaya ya fi ƙarfin duka.
Buhun ƙayan mata san babanta.
Billahi lazi, Ƙarya ne wallahi.
Allah na goga miki.
Ƙaramin ɗan tasha ƙarya kake billahi lazi.
Tashar taki aji nawa kika?
Wallahi. Ƙauye ka je ka tambayi ɗan Amadun, ko shi na sun fi ƙarfin shi da wallahi.
Ni dai na goga miki, kuma duk ran da kika ƙara irin wannan abun, ba wai oga yana nan ba ko wani waye, na rantsi da Allah sai na sa yara sun miki mugun duka. Allah.